Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2021. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, cikin tafsirin Suratul Anbiya, da kuma muna cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanensa. Kafin mu shiga karatu, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyinku. Akwai wanda ya rubuto yake tambaya cewa a cikin darasin da ya gabata malam ya yi ishara zuwa ga cewa mafi girman gunkin da mutanen Annabi Ibrahim suke bautawa shine Ba'alu, wanda aka yi shi da zinari yake kuma wakiltar rana. Amma Alkur'ani ya zo da sunansa a ƙarƙashin labarin Annabi Ilyas. To malam, shin Ba'alu na mutanen Annabi Ilyas shi ɗin ne mutanen Annabi Ibrahim suke bautawa, ko kuma yaya al'amarin yake? Da a ce zai tuna lokacin da na yi maganar, na ambaci cewa a ƙissar Annabi Ilyas Allah ya ambace shi, wa inna Ilyas lamina al-mursalin qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Cewa maganar Ba'alu Alqur'ani Allah ya kawo ta ƙarƙashin kissar Annabi Ilyas. Annabi Ilyas yana daga cikin annabawan Banu Isra'il waɗanda suka zo bayan Annabi Musa alaihi salam. Kuma idan ka san tarihi za ka san cewa Annabi Musa alaihi salam da mutanensa sun yi ƙaura zuwa Falasɗin, zuwa Sham, inda Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun ba su samu ƙarasowa Baitul Maqdis ba. Allah ya karɓi ransu a wannan yawon na Tih da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sanya wa Banu Isra'ila a matsayin uquba saboda ƙin ansa kiran Annabi Musa alaihi salam da ya musu. To bayan Banu Isra'ila sun samu shigowa, sun zauni yankin Sham. Yankin Sham kuma kamar yadda muka faɗa, waɗanda akwai ƙabilar Alkana'aniyun, Kana'anawa. Kana'anawa Larabawa ne da sun daɗe da zama a wannan yankin tun gabanin zuwan Banu Isra'il. To su kuma suna bautawa gumaka, suna bautawa gumaka. Wannan ƙabila ce, tsohuwar ƙabila ce da daɗɗiya, suna bautawa gumaka. Ko shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya same su a nan. To daga cikin gumakan da suke bautawa akwai shi wannan Ba'alu ɗin. Akwai shi wannan Ba'al, wanda kalmar Ba'al kalma ce ta Larabci wacce ke nuna namiji. San a Larabci ko mijin mace akan kira shi Ba'al. Wa hadha ba'li shaykha, ana alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Zan haihu ina tsohuwa, alhalin ga mijina yana Abin nan yana tsoho shi ba. To kaga ba'li wa bu'ulatuhunna shine jam'in ba'al, bu'ula, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To saboda haka wannan gunkin na kana'aniyuna, su Banu Isra'ila bayan sun fara watsi da koyarwar Annabi Musa alaihi salam da tauhidin da ya zo musu da shi, suka shiga wasu al'amura har ma ta kai wasu daga cikinsu sun riƙa bauta ma wannan gunkin, sun riƙa bauta ma wannan gunkin na Ba'al. An ce yadda aka gina shi, an gina shi da kan ɗan maraƙi, sifar mutum ce amma an masa kan ɗan maraƙi da ƙahohuna guda biyu, an yi shi akan kujera, ya miƙa hannunsa haka. Saboda kaga Annabi Ilyas alaihi salam yana daga cikin annabawan Banu Isra'il. Saboda ya zo cikin irin annabawa da Allah ya riƙa turo wa Banu Isra'ila domin su gyara musu abin da suka lalata na aƙida. Saboda ya zo yake musu tsawa akan bautar wannan gunki na Ba'al, amma ba wai gunki ne asalinsa na Banu Isra'il ba, gunki ne na Kana'aniyun. Su kuma Kana'aniyun, Annabi Ibrahim alaihi salam ya riske su. Saboda shi wannan Ba'al ɗin, kamar da muka ce, yana wakiltar rana. Akwai wanda shi kuma yake wakiltar wata, suna kiran shi Janna, shi kuma yana wakiltar wata, sauran kuma gumakan suna wakiltar taurari da suke sama. To sai tambayarsa ta biyu yake cewa a ƙarƙashin bayanin da aka yi na darbul amsal, inda muka yi bayanin faɗar Annabi Ibrahim alayhi salam, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun", cewa misali ne wato ake yi, hannunka mai sanda ne, ba wai ana nufin yana nufin cewa tabbas shi a wurinsa yana nufin wannan babban gunki shi ya kakkarya su ba. To shine yake cewa a wajen amsar Annabi Ibrahim alayhi salam da ya bayar da bayanan da malamai suka yi, shin haka yana nuna dalilin wasan kwaikwayo kenan? A kaimaka mun da ƙarin bayani. Wasan kwaikwayo a karan kansa ba wai shine ke da illa ba, shi wasan kwaikwayon ba wai shine illar ba. Abin da yake haɗuwa da shi wasan kwaikwayon ko a yanayin da ake yinsa shine yake da matsala. Yanayin cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ko 'yan mata da samari, da yanayin irin shiga da ake yi, shiga ta fitsara, ta rashin kunya, da irin abubuwan da ake kuma ƙoƙarin nunawa da saƙon da ake ƙoƙarin isarwa, wanda yake ƙunshe wani lokaci da yaɗa alfasha da Allah subhanahu wata'ala ya hana, abin da ma babu wani wanda yake tunanin faruwarsa sai a zo ana nuna shi a wasan kwaikwayo, wanda wannan zai tuna ma wani mai mummunar zuciya cewa a ashe ga abu kaza ma ni na manta da shi ko ban san ma ana yin sa ba, shikenan a yaɗa wannan barna. Amma shi a karan kansa wasan ba shine mai matsala ba, tunda wani abu ne da kowa ya san cewa kwaikwayo ne ko ainihin misali ne ake bayarwa. Mun kawo kissar Annabi Dawud alaihi salam da mala'iku idh tasawwarul mihrab, da muka ce alal haƙiƙa abin da mala'ikun suka zo suka nuna wa Annabi Dawud a lokacin ba wai wani abu ba ne da ya faru tsakaninsu, tunda ana maganar wasu mutane guda biyu suna rigima, wani da ɗan uwansa akan awaki, ɗaya yana da akuya, ɗaya tana da akuya 99, har ɗayan saboda haɗama, shi mai akuya 99 saboda haɗama ya yi ta azazzalar ɗan uwansa har ya ci galaba a kansa, ya karɓe masa tashi akuyar guda ɗaya, ya haɗa da nashi 99. To kowa ya san cewa mala'iku ba su da wannan al'amari. Mala'ika yana kiwo ne ko mala'ika yana rigima da ɗan uwansa mala'ika? Saboda haka an yi haka ne domin a bashi wani darasi. Shine ƙarshen ayar ta nuna wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab faghfarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Saboda haka irin wannan dan ya faru ba a cewa shine ke da laifi dan an kwaikwayi wani abu da ya faru a baya, amma abin da za a haɗa da shi wannan kwaikwayon da hanyar da za a yi shi, a nan ne malamai suke magana a kai. Inda za a ce a yi wasan kwaikwayon babu wani abin da yake mahzuri, Babu wani abin da yake na haramun a ciki, babu haɗuwar maza da mata, babu irin wannan karairaya da ake yi a ciki da wasu maganganu da ba su dace a ji ana faɗar su ba, to da ba zai zama laifi ba. Sai wanda da yake tambayar hukuncin shakar inhaler ta masu asma ga mai azumi. Babu laifi mai azumi ya shaƙa inhaler. Inhaler ba abinci bane, ba abinci bane, ba abin sha bane. Saboda haka baya daga cikin abin da zai karya azumin mai azumi. Duk abin da baya shiga ƙarƙashin at-ta'am ko ash-sharab ba a kiran shi abin da yake karya azumi. Da matuƙar dai ba ci bane, ba sha bane, ba kuma sha'awa bace da aka sani wadda take karya azumi. Haka ko da allura aka yi wa mutum yana azumi ba za ta karya masa azumi da an masa allura, sai dai in alluran nan ce wacce take ɗauke da abin da zai ciyar da shi, wacce take makwafin abinci, wacce take da glucose, to wannan kaga daidai take da ya ci abinci, wannan za ta karya azuminsa. Amma dan yana malaria ko yana zazzaɓi ya je an masa allura, wannan ba zai karya masa azumi ba. Ko an ɗau jininsa ko an ba shi jini, wannan ba zai karya masa azumi ba. Ko yana azumi an je an masa allurar corona, wannan ba za ta karya masa azumi ba. Sai mai hukuncin fitar da maziyi don ƙaramar sha'awa ga mai azumi? Babu shakka mai azumi ya kamata ya guji dukkan wani abin da zai shafi azuminsa, sawa'un zai karya azumin ne ko kuma zai lalata ruhin azumin. Daga ciki akwai wannan abin da ya shafi sha'awa, ya guje wa dukkan wani abin da zai tayar masa da sha'awa. Wasu malamai suna cewa azumi ya karye idan mutum ya fitar da maziyi, amma maganar tana da rauni, babu abin da yake ƙarfafa ta. Sai dai kuma abu ne sananne cewa baya halatta ga mai azumi ya nufi abin da har zai kai shi ga ya fitar da maziyinsa. In yi haka to ko da ba a ce azuminsa ya lalace ba, to ya aikata abin da bai halatta ga mai azumi ya aikata shi ba. Saboda haka sai a guji wannan. Menene hukuncin zagi da ko bacin wata kabila ko wasu al'umma? Misali a riƙa cewa yan kaza malalata ne ko yan kaza marowata ne ko kuma wani abu makamancin wannan. Na ji mun yi magana akan wannan cewa ko mutum ɗaya ba a yadda ka zage shi ba ko ka ɓace shi haka kawai, ballantana kuma al'umma, tana wata ƙabila gaba ɗayanta ka sifanta ta da wata sifa mara kyau, ce musu marowata ko ka ce musu miyagu ko ka ce musu malalata ko wani abu irin wannan. Babu shakka a cikin kowace ƙabila akan samu mutanen kirki, akan samu wanda suke na banza. Babu wata ƙabilar da gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshenta dukkaninsu su zama mutanen kirki, kamar yadda babu wata ƙabila daga na farkonta har na ƙarshenta duk su zama mutanen banza. Dole ana samun mutanen kirki, ana samun kuma da ba na kirki ba. Saboda ka dukkan wani abin da zaka soki wata ƙabila da shi, kai ma a ƙabilarka akwai wannan. In lalatan ne akwai a cikin, in malalatan ne akwai a cikin ƙabilarka kai ma, in marowatan ne kai ma a cikin, wataƙila a gidan kuma akwai marowatan, wataƙila kai ma kanka marowacin ne. Saboda haka babu wata ƙabila da ta cancanci kai mata kuɗin goro irin wannan. Ba mu san ana irin wannan ba in ba ga mabiya addinin Shi'a ba, su ne suke dubar ƙabila guda gaba ɗayanta kamar Banu Umayya su riƙa la'antarsu suna zagin su, wanda kuma wannan an san cewa abu ne da ya kauce wa koyarwa ta addinin Musulunci. Haka baya halatta yin haka, ba ƙaramin zalunci ba ne. To sai wanda yake tambaya game da shin farilla ne mata ta dafa wa mijinta abinci ko kuma sunna ne ko mustahabbi ne? To kai mai tambayar, in har Allah ya sa kana da aure, a gurinka wanne ne ya kamata ya kasance tsakaninka da matarka? Za ka ɗauka a matsayin farilla ne ko ka za ka ɗauka a matsayin sunna ne, mustahabbi ne, in ta ga dama ta yi maka girki, in ta ga dama ta yi maka girki, wanne kai ka zaɓa? Babu shakka a Ko da ka ji wani yana faɗar irin waɗannan cewa ai ba dole ne mace ta yi wa mijinta girki ba, ba dole ne ta yi masa hidimar gida ba, ba dole ne ta yi masa shara ba, ba dole ne ta yi kaza ba, ba dole. Shi da yake faɗar wannan da zai koma gida ya samu ba a yi masa abinci ba, ya je da yunwarsa, ya gama babatunsa, ya shiga gida da yunwarsa, da zai je ce ka abinci, to ai da ji kayi bayani ba dole in yi ba. To kaga balli ne zai tashi, rigima ce za ta kaure. To kuma dan na faɗa shi kenan dan rashin mutunci sai ki min abinci. To me rashin mutuncin a ciki? Ka ce ba dole ba ne. Wannan magana ce wacce take ba ta da wani dalili, kuma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta sahabbansa da ta mutanen magabata duk tana nuna akasin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa su suka riƙe masa hidimar gida, haka nan sahabbansa su ma matansu suka riƙe hidimar gida. Ba taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ya cewa mata kada su yi hidima a gidajensu ba, ba taɓa ji ba. Inda kuma wani abu ne wanda bai zama dole ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗakar cewa waɗannan fa matan da suke muku girki taimakon ku suke yi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa koyaushe shine a kyautata zamantakewa tsakanin miji da mata, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah yake magana da maza saboda shi namiji shi yake da ragamar tafiyar da gida. Shi yasa ba a cewa mace ba a cewa mata ba wa ashirnahum bil ma'ruf, sai aka cewa maza wa ashiruhunna bil ma'ruf, saboda mazan suke da wuka da nama a gidajensu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. To saboda haka a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta sahabbansa da ta ƴaƴansa ma mata da ya aurar, duk su suka riƙa yi wa mazajensu girki a gida, su suka riƙa yin hidimar gida da shara da sauran al'amura. Akwai sanda na Fatima har hannunta bororo ya riƙa yi, an san bororo haka hannu saboda abin da yayi kanta yayi kamar ya ebi ruwa saboda tsabar niƙa da aikace-aikace. Har ta zo take neman Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taimaka mata da yar aiki da za ta riƙa taya ta in an kawo irin bayi da ake kawowa, a ba ta mace wacce za ta riƙa taya ta aiki. Ba ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a gida, ta gaya wa Aisha, wata ruwaya ta gaya wa Ummu Salama, ko kuma ta gaya musu ne su duka biyu. Da suka Annabi ya dawo suka gaya masa, ya je ya same ta da ita da mijinta Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ya nuna musu cewa in sun zo kwanciya su yi kabbara, abin su faɗi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ya ce wa hadha khairul lakum min khadim, ku riƙi wannan yafi muku da hajima da ke nema. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi faɗa ya ce kai Ali ya kake ba ta aikatau haka har gashi hannunta yana ta moro, ni na auren maka da ita ne don ta riƙa maka aiki. Annabi bai faɗi haka ba, sai ya nuna mata ta yi haƙuri, amma ga wani tasbihi da ya kamata su riƙa yi, wani zikiri da ya kamata su riƙa yi in su zo kwanciya, zai taimaka mata wajen ta samu nishaɗi, ta samu karsashi a kullum in ta tashi domin aikin gida. To haka nan za mu ga duk matan sahabbai gaba ɗaya su suke musu girki, su suke musu abin nan. Don haka maganar a zo a ce wai ita mace ai ba a ce sai ta yi wa mijinta girki ba, wannan neman haɗa faɗa ne a cikin gidajen mazaje. Kuma shi ba malamin da zai faɗi haka ba zai iya ɗabbaka wannan hukuncin da yake fatawa da shi a gidansa ba. Kuma in ya isa yi wa ‘'ya'yansa mata fatawar cewa in sun je gidajen mazajensu su tubire, da dan zai ga yadda za a riƙa koro matan ‘'ya'yan nashi gidansu. Saboda wannan magana ba daidai ba ce. Shi yasa Ibn al-Qayyim, idan aka koma Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, yayi magana mai tsawo akan wannan, yana mai da martani ga waɗanda suke ƙoƙarin su ce mace in ta ga dama ta yi, in ta ga dama kar ta yi, ba haƙƙinta ba ne ta yi. A'a, zamantakewa ta miji da mata zama ne na cuɗanin cuɗe ka. Kowa yana da buƙatar ɗan uwansa, miji yana da buƙatar matarsa, mata tana da buƙatar mijinta. Mata su zauna a gida su kula da abubuwan da suka shafi gida, maza kuma su fita su je su nemo wa matansu da iyalansu abin da za su ci, su yi sutura da shi. Shine abin da yadda Allah subhanahu wataala ya raba ayyukan. Ce waɗanda ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna ku abin da waɗancan kuma ya ce famshu fi manakibiha, wa idza qudiyatis salatu Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Zaka ce su fita su je su nemo arziki duk inda yake, su yawo a sassan duniya su samu abin da za su ci. Su ko mata aka ce wa qarna fi buyutikunna, ko kuma ku zauna a gidaddajinku. To shine ta zauna ta yi ta bacci, ta yi ta bacci, kai kuma ka je ka yi abin nan, ka sayo abincin ka tashe ta ta ci ta kwanta. Wannan ai ba hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda haka idan aka koma aka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, yayi cikakken bayani tare da hujjoji gamsassu game da wannan mas'alar. Ci gaba da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, muka yi masa kyautar Ishaqa da Yaquba ƙari wato jika, wa kullan ja'alna salihin, kuma dukkaninsu mun sanya su mutanen kirki, wa ja'alnahum a'immatan, kuma muka sanya su shugabanni, yahduna bi amrina, da suke shiryarwa da umarninmu, wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, kuma muka yi musu wahayin aikata aikin ayyukan alkhairi, wa iqamas salati, da tsayar da sallah, wa ita'az zakati, da bada zakka, wa kanu lana abidin, kuma sun kasance masu bauta gare mu mu kadai. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗar ni'imomin da ya yi wa Annabi Ibrahim alayhi salam bayan waccan ni'ima ta kuɓutar da shi da yayi, da shi da ɗan ɗan uwansa Lut daga mutanensa waɗanda suka yi yunƙurin su hallaka shi. Allah ya kuɓutar da su, sannan cikin ni'imarsa da falalarsa sai ya kawo su wata ƙasa da yawa albarka, ita ce ƙasar Sham, wacce Allah subhanahu wata'ala ya mata albarkatai da yawa, ya kuma faɗi irin albarka da ya mata a gurare daban-daban, inda ya kira ta allati barakna fiha lil alamin, wacce Allah ya sanya albarkatu a cikinta domin talikai. Wace ƙasa ce wacce take da ni'ima, take da wato ƙasar noma, sannan take fitar da 'ya'yan marmari da 'ya'yan itatuwa da shuke-shuke masu ban sha'awa, sannan masu kyau masu amfani. Sannan ƙasa ce wacce take tana da zaman lafiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta ta zanto maɓuɓɓugar annabawa da yawa, musamman annabawan Banu Isra'il. Allah ya sanya albarkatu da yawa a cikinta, ga kuma Baitul Maqdis da shine masallaci na biyu da aka gina bayan Ka'aba. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan ƙasa ya sanya a cikinta, haka ƙasa ce mai albarka. To Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi masa waccan ni'ima ta kuɓutar da shi, kuma ya kawo shi ƙasar da take da albarka, ya zauna da shi da iyalansa. To daga cikin kuma ni'imomin da ya masa shine kyautar 'ya'ya da ya masa. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Ibrahim alayhi salam kyautar ɗansa Ismail bayan ya yi ƙaura ya dawo Falasɗin. Matarsa Sara ta ba shi Hajar domin sun yi shekaru har sun tsufa tukub-tukub, ba su samu haihuwa ba. To sai Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa ya ba shi ɗansa na farko shine Ismail daga ita wannan kuyanga Sara. Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan domin ya zanto makwafi na abin da ya rasa. Ya rasa ‘yan uwansa da danginsa da ƙasar da aka haife shi da inda ya taso ya saba, mutanen da ya saba da su.
Ya yi ƙaura ya zo inda bai san kowa ba, baya tare da kowa sai matarsa, sai kuma Lut wanda yake tare da shi, wanda shi ma Allah subhanahu wataala ya tura shi ƙasar Sadum domin ya zanto annabi manzo a can. To saboda haka daga shi sai matarsa, sai kuma wannan kuyanga tashi Sara. To sai Allah subhanahu wataala ya masa kyauta, ya ba shi ɗa Ismail bayan ya roƙi Allah. Sannan kuma daga baya bishara ta zo masa, mala'iku suka zo suka yi masa bishara da cewa Allah subhanahu wata'ala zai ba su haihuwa shi da matarsa Sara, wanda har suka yi mamaki, ko ce ita matar ta yi mamaki, ta yaya za a yi tana tsohuwa tsohuwa tukub, mijinta ma tsoho tukub tukub, kuma sannan su haihu. Amma Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa cewa wannan ba abin mamaki bane. Allah ce wa imra'atuhu qa'imatun fadahikat fabasharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la'amrun ajib. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Tana tsaye bayan Annabi Ibrahim, bayan mala'iku sun biyo ta wajen Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ya tura su je su hallaka mutanen Lut. To da suka zo suka yi masa albishir cewa zai haifi ɗa da shi da matarsa. Matar tana tsaye, farin ciki ya kama ta, tana dariya, sai take mamakin cewa a alidu wa ana ajuz, ta ce ai mata bishara da ɗa Ishaq, kuma Ishaq ɗin ma zai haifi ɗa Yaƙubu, wato za su samu ɗa da jika. Ma'ana wannan yana nuna cewa an musu bisharar Allah subhanahu wataala zai ba su ɗa sunan shi Ishaq, kuma wannan Ishaq ɗin zai yi tsawon rai har ya haifi ɗa shi ma, kuma za su yi tsawon rai har zuwa lokacin da ɗan nan nasu da za su haifa za su ga jikansu. Tunda ai ba zai zama bishara gare su ba idan ya zanto jikan za a haife shi bayan sun mutu, amma su ga ɗansu gashi shi ma ya haihu, ma'ana yanzu sun samu ɗa ga kuma jikan ɗa ga kuma jika tare da shi. To babu shakka wannan zai fi zama bishara. Shine ce min wara Ishaqa Yaqub, bayan Ishaq kuma muka ce za a samu Yaqub. To wannan baiwa ce Ubangiji subhanahu wataala, kyauta ce Ubangiji subhanahu wataala ya so yi wa Ibrahim alayhi salam bayan kauracewa mutanansa da yayi da abin da suke bautawa ba Allah ba. Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Allah subhanahu wataala ya ce yayin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya kauracewa mutanansa da abin da suke bautawa ba Allah ba, wahabna lahu Ishaq, sai muka yi masa kyautar Ishaq, wa Yaqub, muka yi masa kyautar Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, kuma dukkaninsu muka sanya su suka zan annabawa. Za mu ga duk inda Allah subhanahu wataala ya maganar wannan Ishaq da Yaqub zai ce ya masa kyautar su, wahabna lahu, wahabna lahu. Anan kaga abin da ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya masa kyauta. Annabi Ishaq alayhi salam ya roki Allah subhanahu wataala ya bashi, inda ce rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, ya Ubangiji kai min kyautar ɗa daga cikin mutanen kirki. To da aka tashi aka yi masa kyautar Ishaq, sai kuma aka haɗa masa da ƙari, ƙarin nan shine Yaqub. Shi yasa anan Allah subhanahu wataala ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, wa Yaquba nafila. Muka yi masa kyautar Ishaq, sannan muka yi masa kyautar Yaqub, shi kuma nafila ƙari akan wannan kyautar, wannan roƙon da yayi. Ya roƙi ya masa kyautar ɗa, Allah da ya tashi masa kyautar ɗa sai ya haɗa masa da jika. To shi yasa aka ce wasu malamai suka ce wa Yaquba nafila, da Yaqub ƙari, sai zanto ƙari ɗin shi Yaqub ɗin ba wai Ishaq ɗin ba. Shi Ishaq ɗin daman shi ya roƙa, wannan kuma ya zo ƙari ne akan roƙansa ba tare da yayi ba. Wato an masa ƙari akan abin da ya roƙa. Ya roƙi ɗa ɗaya, Allah ya bashi ɗa har da jika. To wannan shine abin da da yawa daga cikin magabata, ko in ce da yawa daga cikin malamai suka fassara wannan nafila ɗin cewa shi Yaqub ɗin ake nufi, shine ƙari ɗin. Daga cikin magabata akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Qatada, akwai Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, akwai Al-Hakam ibn Utayba. Haka nan cikin malaman tafsiri Wanda suka ce nafila ɗin ana nufin Yaqub, akwai Muqatil ibn Sulaiman a cikin tafsirinsa, akwai Az-Zajjaj a cikin littafinsa Ma'anil Qur'an, haka nan akwai Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Wasit da kuma tafsirinsa Al-Wajiz. Haka nan akwai As-Sam'ani shi ma a cikin tafsirinsa, akwai Al-Qurtubi a tafsirinsa. Dukkanin waɗannan sun fassara nafila da cewa ana nufin shi Yaquba din shine ƙarin. Wannan kuma shine zaɓin Ibn al-Qayyim rahimahullah da kuma Ash-Shawkani da wansunsu. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce nafila din ana nufin duka biyun. Duka biyun. Farko Ubangiji subhanahu wataala ya bawa Annabi Ibrahim ɗansa na farko Isma'il. Wannan shine ɗa na farko, basharnahu bi gulamin halim. Halim din shine Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi ya zanto mai yawan haƙuri. To bayan wannan sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya ƙara masa wani albishir, wa basharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin. Allah ya sake masa albishir ɗin ɗansa Nabi Ishaq. To zannan kuma ƙarin ƙari kuma shine Yaqub. Saboda suka ce nafila ɗin ana nufin da shi Ishaq da shi Yaqub ɗin dukan su ƙari ne, ba wai Yaqub ɗin ne kaɗai ƙari ba, a har shi Ishaq ɗin ƙari ne, tunda kafin sa Allah subhanahu wataala ya bashi babban ɗansa Isma'il. Saboda Allah sai sake ƙara masa bayan ya fitar da rai, sai kuma ƙara masa da Ishaq, bayan wannan ma sai kuma ƙara masa da Yaqub. To wannan shine tafsirin wasu daga cikin malamai kamar Ata ibn Abi Rabah da Mujahid daga cikin tabi'ai, haka suka fassara ayar. Haka nan daga cikin malaman tafsiri kamar irin su Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz da Ar-Razi a cikin Mafatihul Ghaib da Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir. Dukkaninsu haka suka fassara ayar cewa nafila din ana nufin duka biyun, ana nufin da shi Yaqub, Ishaq da shi Yaqub din gaba ɗaya. Suka ce domin idan ya zanto ita sifar nafila din za ta iya zama duka biyun, to ya kamata a ɗauka a duka biyun ake nufi, ba wai iya Yaqub din shi kaɗai ba. To Allah subhanahu wataala ya ce wa kullan ja'alna salihin, dukkaninsu mun sanya su mutanen kirki ne, domin dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya sanya su sun zanto annabawa ne, sannan kuma shiryayyu ne masu shiryarwa, wanda take cewa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, muka masa kyautar Ishaq da Yaqub, dukkaninsu mun shiryar da su. Allah subhanahu wataala ya sanya Ishaq Ibrahim ɗin da Ishaq ɗin da Yaqub ɗin dukkaninsu masu da'a ne ga Allah subhanahu wataala, masu ƙauracewa abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Shine Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilayhim fi'l alkhairat. Muka sanya su suwa ana nufin da shi Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail da Ishaq da Yaqub, dukansu muka sanya su a'imma, shugabanni ne, yahduna bi amrina, waɗanda suke shiryarwa da umarninmu. Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe su, ya sanya su shugabanni saboda me? Saboda sun shiryu da shiryar Allah subhanahu wataala, kamar da ce kullan hadaina, dukkaninsu ya shiryar da su, ma'ana a karan kansu sun zama shiryayyu. Bayan haka kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wani matsayi na su shiryar da mutane. Bayan su a karan kansu sun zama shiryayyu ne, wa kullan salihin salihin a karan kansu mutanen kirki ne. Sannan kuma bayan haka sai ya sanya su shugabanni ne waɗanda ake koyi da su, sannan kuma suna nuna wa mutane abin da ya dace. Wannan shi kansa wata ni'ima ce ta daban da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim alayhis salam, ta yadda ya sanya zurriyarsa suka zama annabawa mutanen kirki. Waja'alna fi zurriyatihi an-nubuwata wal kitab, kamar da Allah ya ce mun sanya annabci da saukar da littattafai a cikin zurriyar Annabi Ibrahim alayhis salam. Saboda Allah subhanahu wataala ya masa ƙari akan waccan ni'ima da ya masa, kuma ya sanya su suka zama shugabanni. A imma su ne waɗanda ake ganin abin da suke yi mai kyau ana koyi da su. A kalmar a'imma takan zo a mutanen kirki waɗanda ake koyi da su saboda abin da suke yi mai kyau ne. Takan zo kuma a'imma shugabanni ne na barna. Shugabanci ana yin sa shugabancin abin ayyukan kirki da kuma shugabanci na mutanen banza, duk ana samu. To amma su waɗannan shugabanni ne yahduna bi amrina, wanda suke shiryuwa Da umarninmu, ma'ana ana ganin ayyukansu masu kyau ana koyi da su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin mutanen Annabi Musa akwai al'ummar da suke yahduna bil haqq, suna shiryuwa da gaskiya, wa bihi ya'dilun, da kuma wannan ne suke adalci. Wato wannan yana nuna maka shugabanci wanda Allah subhanahu wata'ala yake yaba, wanda ake yi masa san barka, shine shugabancin mutumin kirki a karan kansa kuma mai ƙoƙarin ya ɗora mutane akan kirki, akan hanyar kirki. Wannan shine shugabancin da Allah subhanahu wataala yake yaba a gurare daban-daban Alƙur'ani. Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Waɗannan mutane su ma Allah subhanahu wataala ya sanya su shugabanni ne, kamar yadda a wani guri Allah yake cewa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya su shugabanni ne, yahduna bi amrina, da suke shiryarwa da umarninmu, wato ba da san zuciyarsu ba, da abin da muke yi musu wahayi ko abin da suke karantawa a littafin Allah, da shi ne suke ɗora mutane akan hanyar da ta dace, suke ɗora mutane akan abin da ya dace, suke kuma hana mutane abin da bai dace ba, ba wai akan san zuciyarsu suke jagoranci ba. Yahduna bi amrina lamma sabaru, sun samu wannan matsayin saboda haƙurin da suka yi, saboda juriyar da suka nuna, saboda yaƙar zuciyarsu da san zuciyarsu da suka yi na su bi Allah. Haƙuri, ka yi haƙuri akan bin Allah subhanahu wataala ta hanyar aikata wajibi da ya ɗora maka, ko ka yi haƙuri ta hanyar barin abin da ya haramta maka, ko ka yi haƙuri idan ya jarrabe ka da wani abu mara daɗi. Wannan dukkaninsa ana kiransa haƙuri. To duk sun yi kowane irin nau'i na haƙuri. To wannan haƙurin da suka yi, sannan kuma suka zanto masu yaƙini, masu tabbaci, masu sakankancewa da ayoyinmu. Dukkan wani abin da muka yi musu wahayi da shi suna yarda su karɓe shi hannu biyu, suna aiki da shi. To waɗannan sifofi su suke sawa mutum ya zama shugaba na gari a gurin Allah. In ya zanto ya sifantu da sifar shiriya, shiriya daga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya sifantu da siffar shiryarwa, zai zanto wanda yake koyar da mutane abin da ya dace. To waɗannan su ne a'immatul huda, su ne shugabanni na shiriya. Haka dukkanin annabawa shugabanni ne na shiriya, saboda suna kan shiriya, sannan kuma suna ɗora mutane akan shiriya. Haka nan dukkanin sahabban annabawa waɗanda suka yi bi tafarkinsu, su ma sukan zamo shiryayyu ne, sannan kuma sukan zamo akan tafarkin shiriya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu shiryayyu ne, domin sun samu shiriya daga shiryayye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda suna shiryar da al'ummarsu akan abin da yake daidai. Haka nan dukkanin manyan malamai na tabi'ai da suka zo, dukkaninsu ana kiransu a'immatul huda, shugabanni ne na shiriya, domin abin da suka tashi a kansu shine sun tashi akan bin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun tashi da ƙoƙarin karantar waɗannan abubuwa biyu da ɗora mutane akan wannan hanya. Ba su tashi akan bin san zuciya ba ko akan bin wasu abubuwa da suka kaucewa hanyar Allah. Kuma abin da suka tashi a kansa shine ɗora mutane akan hanyar gaskiya, ɗora nuna wa mutane abin da ya dace da hana mutane abin da bai dace ba. Don haka suka cancanci a'immatul huda. Da haka dukkanin manyan limamai na tabi'ai a'immatul huda ne. Haka nan shugabanni na taba'ul atba da waɗanda suka zo bayan su, dukkaninsu shugabanni ne na shari'a, su Imamu Malik, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, dukkaninsu waɗannan shugabanni ne na shari'a, irin su Sufyan ibn Uyayna, Sufyan al-Thawri, Abdurrahman ibn Mahdi, dukkaninsu shugabanni ne na shari'a. Saboda haka waɗannan sun rayu akan tafarki madaidaici. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su a imma ne waɗanda ake karanta koyarwarsu kuma ake bin hanyarsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya zano annabawa a cikin suratul An'am, Allah ya zano annabawa wajen guda 18, ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadih. Allah ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan su ne Allah ya shiryar. Ce ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadih. Allah ce waɗannan su ne muka shiryar da su, su ne muka ba su littafi da hukunci, wato annabci. In waɗannan mushrikai za su kafircewa abin da Muka aiko ka da shi, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. To mun wakilta wasu mutane waɗanda su ba za su kafirce ma wannan abin da ka zo da shi ba. Saboda haka su kaɗai abin zai cuta, ba zai cuce kai ba, zai cuce ka ba. Sai Allah ce ulaika allazina hadallah, to waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Fa bihudahu muqtadih, kai ma kai koyi da shiryarsu. Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi koyi da shiryar annabawa, yayi koyi da shiryar annabawa, kamar yadda yake ce masa summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sannan muka yi maka wahayi cewa ka bi hanyar Annabi Ibrahim hanifan, ka bi addininsa hanifan, wanda ya karkace wa dukkan wata shirka, ya karkace wa dukkan wata barna, kuma bai taɓa zamowa cikin mushrikai ba. To waɗannan Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan wannan tafarki, kuma sun zanto a imma ne na shiriya. Saboda dukkan wani wanda yake son shiriya, yake so ya zama shiryayye, to dole ne ya bi tafarkin annabawan Allah, dole ne ya bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, dole ne ya bi tafarkin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su akan hanya madaidaiciya. Dole ne mutum ya bi tafarkin waɗannan in yana so ya zama shiryayye. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa an ce masa ya bi tafarkin annabawan da suka gabaci, fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. To ta yaya mu kuma za mu ki koyi da shiryar waɗannan annabawa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa waɗanda suka kasance akan shirya ne? Saboda haka wajibi ne ga dukkan wanda yake so ya samu kansa a cikin tutar annabawan Allah, to dole ne ya yi koyi da shiryarsu, dole ne ya koyi da shiryar magabata. To waɗannan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su a immatan ne, shugabanni ne. Akwai waɗanda suke zama shugabanni amma a kafirci, ko zama shugabanni a bata, waɗanda za su yi wa mutanensu jagoranci ne zuwa ga bata, ƙarshe su yi musu jagoranci zuwa ga shiga wutar jahannama. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa innaka thu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Allah ce faqatilu a'immatal kufri. Allah ke gaya wa Annabi da sahabbansa cewa ku yaƙi shugabannin na kafirci, da nufin mutanen Madina, mutanen Makka waɗanda suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka fitar da shi da mutanensa daga garinsa Makka zuwa Madina. To yanzu kun yi ƙarfi, kuna iya kare kanku kuma kuna iya yaƙar su. In sun kun yi alkawari suka karya bayan yarjejeniyar da kuka yi, ko suka karya wannan yarjejeniya, Allah ce faqatilu a'immatal kufri. Allah ya kira su shugabannin kafirci saboda abin da suke kai kafirci ne, kuma suke ƙoƙarin sai sun ja kowa zuwa ga wannan kafirci. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala a wani guri yake cewa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Allah ce muka sanya su a'imma ne, shugabanni ne, yad'una ila an-nar, amma waɗanda suke kira zuwa ga wuta, kuma ranar alkiyama ba za a taimaka musu ba. Allah subhanahu wataala ya sifanta Fir'auna da cewa zai zo a ranar gobe kiyama yana jagorancin mutanensa, yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar fa bisal wirdul mawrud. Allah ce zai zo gaba yana jagorancin mutanensa waɗanda suka bi shi akan bata, ya je gangara da su cikin wuta, tir da wannan magangara, tir da wannan mashiga. Saboda haka shugabanci akan samu wanda zai yi shugabanci akan hanya ta turba ta annabawa, to sai ya zama cikin a'imma alladhina yahduna bi amrina, wanda suke shiryarwa da umarnin Allah, suke ɗora mutane akan wahayi, suke ɗora mutane akan shari'ar Allah. Akwai kuma shugabanni waɗanda suke a'immatul kufri ne ko a'immatul dalal, shugabanni ne na bata, waɗanda suke ɗora mutane akan san zuciyarsu ko kuma su ɗora mutane akan bid'o'i, akan hanyoyin da suka saba hanyoyin annabawa. To waɗannan su kuma ranar gobe kiyama su ma za su zo da wannan shugabanci ne wanda za su bi, wanda kowa a ranar gobe kiyama zai ƙarƙashin tutarwa yake. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa Annabi Ibrahim alayhi salam, yake nuna gaya mana cewa Annabi Ibrahim alayhi salam Allah ya masa wannan ni'imar. Wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat, sannan kuma muka yi musu wahayin ayyukan alkhairi, wa iqamas salati, da tsayar da sallah, wa ita'az zakati, da bada zakka. Wa kanu lana abidin, kuma sun kasance masu bauta ne gare mu mu kadai. Wato Allah subhanahu wataala ya ce ya musu wahayin abubuwa guda uku. Ya musu wahayin fi'il alkhairat, Ayyukan alkhairi, wato wanda ya shafi dukkan wani alkhairi, dukkan wani alkhairi ya shiga cikin alkhairati da Allah ya faɗa anan. Sawa'un alkhairi ne wanda yake tsakanin bawa da ubangijinsa, ko alkhairi ne tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, duk ya shiga nan. Haƙoƙin Allah sun shiga, haka nan haƙoƙin bayin Allah sun shiga. Saboda kalmar alkhairati anan ta ƙunshi dukkan wani abu mai kyau, duk wani abu wanda yake alheri ne ko haƙƙi ne na Allah ko kuma haƙƙi ne na wani mutum ya shiga nan. Sannan sai Allah ya waro abubuwa guda biyu ya sake maimaita su, wa iqamas salati, da tsayar da sallah. Tsayar da sallah ɗin tana cikin waɗancan alkhairai da Allah ya ce yayi wahayinsa gare su. Wa auhayna ilayhim fi'l alkhairati, aikata alkhairati, sallah ta shiga ciki. Wa iqama wa ita'az zakat, da bada zakka, ita ma bada zakka ta shiga ciki. Amma kuma sai aka ware su aka sake ambatan su daban dan a nuna maka muhimmancin su, a nuna maka cewa waɗannan ibadu guda biyu, sallah da bada zakka, ba ƙananan ibadu bane. Duk da za su shiga ƙarƙashin waccan jumla na alkhairi, to amma ya kamata ka fahimci cewa waɗannan ibadu guda biyu su ne jagaba. Sallah ita ce jagaba a cikin dukkanin ayyuka da mutum yake da gaɓoɓi bayan kalmar shahada. Bayan kalmar shahada babu wani aiki da bawa zai yi tsakanin shi da ubangijinsa na ibada da ya kai sallah. Ita ce duk idan ta daidaita, sauran ayyukan mutum ma sai su daidaita, amma in ta lalace to komai nashi zai lalace. Ita ce wanda Allah subhanahu wataala ba zai taɓa karɓar aikin mutum ba matuƙar dai ya zanto sallarsa gaba ɗaya ta lalace, to wannan zai samu kansa cikin hasara. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warithu fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Wasu bara gurbi suka zo daga bayansu, adaa'u as-salah, suka tozarta sallah, wattaba'u ash-shahawat, suka yi tabin sha'awa-sha'awan zukatansu. Allah ce da sannu za su gamu da mummunan sharri, ta ce wutar jahannama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa daga cikin abin da ya gurɓata rayuwarsu shine tozarta sallah, wanda wannan ya sanadiyar su shiga wutar jahannama. Je jahannama, mai ya shigo da ku jahannama? Ba salakakum fi saqar. Farkon abin da za su ce qalu lam nakum minal musallina, ce da ban mu ba mu zan cikin masu sallah ba, ba ma sallah. Saboda haka rashin yin sallah matsala ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda cikin hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya ruwaito, bainar rajul wa bainal abdi tarkus salah, bainar abdi wa bainar shirki tarkus salah. Babu abin da ke tsakanin shamaki tsakanin bawa da fadawa shirka sai barin sallah. Da zarar ya bar sallah shikenan zai fada cikin ayyukan shirka, ayyukan saban Allah. Hakanan cikin hadisin Buraida ibn Husayb, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawarin da ke tsakaninmu da mushrikai da kafirai ita ce sallah, wanda duk ya barta ya kafirta. Hadisi ne sahihi wanda Imam Tirmidhi da waninsa suka ruwaito shi. Saboda sallah imaduddin ce, ginshikin addini ce, wanda ya tsaye da ita sai tsaye da addininsa, sauran abubuwa ma nashi za su yi kyau. Amma duk wanda ya tozarta ta yi wasa da ita, to babu shakka sai ka samu sauran al'amuransa ma ba za su yi kyau ba. Domin mai tsaye da sallah a lokacinta da yinta da sharuɗanta da kiyaye wajibanta da rukunanta, wannan wani abu ne wanda zai taimaka wa mutum ya ƙuji ayyuka miyagu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce sallah tana hana alfasha da munkari. Wato idan mutum zai lizimci yin sallah akan lokacinta kuma ya yi ta kamar yadda ake so, ya kula da rukunanta da wajibanta har ma da mustahabbanta gwargwadon iko, to babu shakka za ta taimaka masa wajen tsarkake masa zuciya, wajen wanke masa zuciya, za ta kuma zanto garkuwa tsakaninsa da shaidanu. Ubangiji subhanahu wataala zai ba shi kariya tsakaninsa da shaidanu, al'amuransa za su yi kyau. Amma idan ya watsi da sallah, to shikenan shaidan ya samu dama wato cikakkiya a kansa, kuma al'amuransa ba za su yi kyau ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi umarni da cewa mutum ya kiyaye sallah kuma ya umarci hatta iyalansa, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma kai haƙuri wajen juriya akan yinta. Ba za mu tambaye ka wani abu ba na arziki, mu ne za mu baka arziki. Kuma ƙarshen al'amari mai kyau yana ga masu taƙawa. Saboda ka sallah wani abu ne wanda yake shine zai kare mutum daga fadawa cikin saban Allah in dai zai lizumce shi akai-akai.
Shi yasa lokacin da kamar da cikin Sunan Nasa'i, wani ya kasance yana sata, aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yana sata. Annabi ya ce yana kula da sallarsa? Ce eh, yana zuwa masallaci ana ce to satanhahu salatu, sallar nan tasa za ta hana shi. Matukar dai zai kiyaye sallah to zai ga wata rana ya tuba ya daina. Amma idan har zai yi watsi da sallah, baya yin ta akan lokaci ko baya yin ta yadda ya kamata, to abu shakka rayuwarsa za ta gurɓace, ba za ta yi kyau ba. Shi yasa ko a ranar gobe kiyama farkon abin da za a yi mutane hisabi da shi shine sallah. Cikin ayyuka da mutane suka yi, ayyukan musu abin nan sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, farkon abin da za a fara yin hisabin a kansa shine sallah. Idan ta cika to sauran al'amura za su zo da sauƙi, amma in sallah ta samu tangarɗa to mutum zai samu kansa cikin matsala. To shi yasa anan Allah subhanahu wataala ya ware sallah ya ambace ta, sannan ya ware zakka ita ma ya ambace ta, domin ita ce mafi girman haƙƙin da ke tsakanin bawa da ɗan uwansa mutum, tsakanin mutum da mutum, babban haƙƙin da ke tsakanin su shine zakka. Idan mutum Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya, dukiyar nan ta kai nisabin zakka, to haƙƙi ne babba a wuyansa ya fitar da haƙƙin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce haƙƙinsa yana cikin dukiyarsa. Allazina fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, da suka san cewa a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi ga wanda zai tambaye su da wanda ma ake hana shi saboda baya tambaya. To akwai haƙƙi a cikin dukiyarsu. Wannan haƙƙi Allah subhanahu wataala shi ya sa a cikin shi ya ce nasu ne, kaso ne nasu. Ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshen aya. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya faɗa rukunai guda takwas suke da haƙƙin wannan sadaka, wannan zakka. Saboda haka wannan zakkar da zai fitar ba wai kayansa bane, kayan wasu ne zai miƙa musu, zai ba su kayansu, kayan wasu ne. Shi yasa ba a cire zakka haka kawai, maimakon ka ba wa mutane abin da ka cire sai ka ce bari ka je ka sai kayan abinci ka raba musu. Ba naka bane, ya za ka yi musu tasarrufi da dukiyarsu? Sun ce maka abin da ka so shi suke so za su ci? Ka je ka so gero da masara da wai ka kawo musu, ya gaya maka in ka bashi kuɗin gero da masara zai ci? So ba haƙƙinka bane ka yi tasarrufi cikin abin da ba naka ba, sai ka ɗauka ka ba su, su kuma su sayi abin da suke so. In sun ce ma kwai da kaji da waye za su riƙa ci, kuɗinsu ne, ba ruwanka. Aka ce in ka ba su ai ba su da hankali, za su je yanzu su ci kayan daɗi, za su cinye kuma su suna roƙon mu, bari in je in saya musu masara da gero da waye in zo aje musu. Wannan baka da wannan damar, domin dukiyar ba taka bace. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Shi ta ce ka karbo, saboda haka ko su kawo kuka su kawo za a je a karɓa. Ita zakka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma aikawa yake ana zuwa ana karbowa, ba jira ake sai ka ga dama ka kawo ba, zuwa ake abi ka har inda kake, makiyaya abi su har gurin kiwon su inda suke tara ma dabbobin su su kawo su shan ruwa, ana ake zuwa a yi lissafi a fitar da zakka. Manoma a bi su gona a karɓi zakkar su, haka nan masu kuɗi a je a lissafa duk abin da suke da shi a karɓi zakka. Wannan shine aikin waɗanda ake cewa su'at, sa'i da ake cewa sa'i, wannan shine aikinsa, shine tattara zakka. Sa'i daga sa'ayu ne, sa'ayu shine shiga nan fita nan, ya je nan ya je nan ya je nan. Saboda zai je ya tattaro zakka, sannan a zo a tara ta, sannan a zo a raba ta. Saboda shi wanda zai bada zakka ba ma sai an jira ya zo ba, ko da ƙarfin tsiya za a je a karɓa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hana za mu karɓa da ƙarfi kuma mu kwashi wani abu na dukiyarsa a matsayin abin da tara na cewa ya ƙi bari a karɓi zakkarsa har sai da aka nuna masa ƙarfi. Saboda haka wannan yasa Allah subhanahu wataala ya ware zakka ita ma ita kadai ya ambace ta, saboda girman haƙƙin da ke cikin haƙƙin talakawa da yake cikin dukiyar masu zakka. Shi yasa Allah subhanahu wataala a ayar da ke cikin suratul Tauba ya haɗa su guda biyu, ya ce idan waɗannan kafirai sun yarda da waɗannan abubuwa biyu to shikenan sun zama ƴan uwanku. Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakat fa ikhwanukum fid din. In suka tuba suka tsayar da sallah suka bada zakka to sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Saboda haka ba za su samu wannan ƴan uwantaka ba sai sun kula da waɗannan abubuwa guda biyu. To wannan shine dalilin keɓe waɗannan abubuwa guda biyu aka ambace su wa iqamas salati wa ita'az zakka, duk da cewa sun shiga ƙarƙashin fi'il alkhairati, ayyukan alkhairi. Sannan Allah ya ce wa kanu lana abidin, kuma sun kasance masu bauta ne gare mu, wato ba sa bautawa kowa sai mu. Wannan yana nuna cewa waɗannan annabawa da Allah ya faɗa Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub da sauran annabawan Allah dukkaninsu sun taƙaita akan bautar Allah subhanahu wataala, ba su taɓa yin shirka ba. Kamar da Annabi Yusuf yake cewa ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba za ta taɓa yiwuwa ba mu haɗa Allah da wani. Haka nan Annabi Ibrahim cikin yaban da Allah yake masa cewa ma kana minal mushrikin, bai taɓa kasancewa cikin masu shirka ba. Saboda haka wannan rutuba ce, matsayi ne na annabci. Duka yadda za su iya ketowa cikin al'ummar da suke bautar wani ba Allah ba, su ba za a taɓa samun su da bautar wani ba Allah ba. Saboda haka sun tsaya akan tauhidi, sun tsaya akan bautar Allah shi kaɗai. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.